A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba, 'yan uwa ma'abota kallon fina-finanmu, musamman Izzar So, muna kawo muku gabatarwa ta interview domin fito da wasu abubuwa wanda suka shige ma makallata wannan fim ɗin duhu, musamman tun da an ɗauki tsawon shekara 3 ana yin sa. Wasu abubuwan sun faru amma mutane sun manta su, saboda haka suna tambaya. Wasu kuma suna kan faruwa amma mutane suna tambaya akan su. Wasu kuma ba su faru ba, mutane suna tambaya akan su. Kamar yanzu mun shirya tsaf domin mu amsa muku wasu manya-manyan tambayoyi a kan wannan fim namu mai suna Izzar So Takun Farko, insha Allahu. Mu je zuwa. To, tambayar mu ta farko wadda za mu amsa shine magana akan ainihin siyasar da Umar Hashim zai yi a cikin fim ɗin Izzar So Takun Farko, saboda a Izzar So Sabon Salo na kashi na 150 an ga cewa ya tuburewa mai girma Matawalle akan cewa lallai sai ya yi siyasa. So mutane suna ta tambaya cewa a'a, Umar Hashim nan zai yi siyasan nan ne ko ba zai yi siyasan nan ba? To, wannan amsar zan ba ku haƙuri ku ci gaba da bibiyar mu a sabon shirinmu mai suna Izzar So Takun Farko, shine zai bayyana muku wannan amsar insha Allahu. Kuma na tabbatar da cewa amsar za ta gamsar da ku kuma za ku ji daɗi. Kuma ina tabbatar muku da cewa sai an yi mana godiya akan wannan darasin da za mu zo mu yi akan siyasa a cikin wannan Izzar So Takun Farko insha Allahu. Na gode. To, sai tambaya ta biyu, maganar a ainihin an ga Umar Hashim suna ta sa'insa da mai girma Matawalle akan cewa Umar Hashim sai ya shiga siyasa, shi kuma Matawalle ya ce kare ya shiga. Abinda nake so mutane su gane kenan, mutane suna ta tambaya cewa to yanzu shi kenan Umar Hashim ya bar ma'aikata, Umar Hashim ya rabu da mai girma Matawalle, to yanzu ya za a yi kenan, ya za a yi da ma'aikata da sauransu. Ai sa'insa da suka yi, ina so ma in gaya muku, ba ma sa'insa suka yi ba, magana gaskiya. Shi Umar Hashim yana nuna masa ƙudurinsa ne akan siyasa, saboda bari ku jin gaya muku wani abu akan 'yan siyasa da ba ku sani ba. Duk mutumin da ya shigo siyasa yana da wani ƙuduri na taimakon al'umma ne, shi sa ya shigo siyasa. Sai dai a cikin siyasan ne ake samun wasu gurɓatattu su lalata shi, kamar yadda mai girma Matawalle ya faɗa. Amma initially, tun farko, tun mutum da kaga ya shiga siyasa, to kamar yana da son taimakon al'umma ne. To ita kuma taimakon al'umma ba ta yiwuwa sai da gwamnati sosai, duk da gwamnatin ita ma bata fiye yi ma mutane abin da suke so ba, don iyawa mutane sai Allah. To wannan abin ake so a nuna wa mutane a wannan gabar insha Allahu. Amma abin da nake so ku sani shine ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan fim mai suna Izzar So Takun Farko. Takun farkon fa takun farko ne, kada ku ce ina kwarara shi, amma za ku gani. Na gode. To masha Allahu, ana yawan mun tambaya akan cewa ai a can baya ai an ce Hajiya Sara tana da ciki. To ya magana cikin Hajiya Sara yake? Idan mutane ba su manta ba, akwai lokacin da Hajiya Sara ta faɗi, aka kawo ta aka kwantar da ita, lokacin da Umar Hashim ya zo gaishe ta, Hajar take cewa lallai cewa Umar Hashim ya gaya wa mai girma Matawalle cewa ya ga jini yana zuba a cikin Hajiya Sara, lallai a kai ta asibiti a bincike ta. To ai wannan cikin ya riga ya zube. Akwai cikin a lokacin, amma ya riga ya zube. Amma abin da muke so ku sani shine ba za a tado da zancen cikin ba sai a cikin Izzar So Takun Farko. Za ku ga me zai bayyana insha Allahu. Ina so ku riƙe wannan, in Allah yarda za mu bayyana muku ko ma menene ya faru da wannan cikin. Nagode.
To, alhamdulillahi. Wani kuma ya yi tambaya akan wai ya maganar auren Nana ko Karima ne? Ya maganar auren Karima? So, maganar auren Karima tana nan. Amma kuma abin da nake so mutane su gane cewa maganar aure dama ita ta gaji haka, ba wai ina so in yi depending ba ne ko in kare. Za ka samu cewa mutane sun yi shekara da shekaru, saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma lokacin aure bai zo ba. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin darasi da muke so a nuna a cikin wannan fim ɗin na Izzar So. Kenan kaga har yanzu Umar Hashim yana son Karima da Nana, duk da dai Nana ta ɗan kwana biyu ba a nuno ta ba, kuma sannan kowace zai iya aurenta a cikin fim ɗin. So saboda haka Umar Hashim yana nan yana addu'a akan Allah ya zaɓa masa wacce tafi alkhairi. Sannan idan duka su biyun ne suka fi zama alkhairi a tattare da Umar Hashim, za ku gani cikin hukuncin Ubangiji zai aure su a cikin wannan fim ɗin na Izzar So, kuma za ku ga yadda za a yi. Na gode. Na san ni da ku muna buƙatar abubuwan ban al'ajabi domin sukan ba mu damar zuwa gudanar da ayyukanmu. Amma cikin sa'a sai na samu muku da gagarumar garaɓasa ta cikin duniyar wasannin manhajar 22 Bet. More garaɓasa ba tare da ko sisi ba. Saka kuɗinka a duk wasannin da ka fi so. Danna link ɗina domin yin rijista, sannan ka yi amfani da code ɗin Bakwar TV 10 wanda zai bawa garaɓasa kashi 100 na abin da ka saka, kimanin naira 130,000 da samun damar shiga wasanni 10 kyauta. Link ɗina yana nan a inda muka saka muku.
AI Innovation har yanzu muna ci gaba da ɗaukan ɗalibai matakin farko, matakin biyu, matakin uku, har waɗanda sun iya Turanci amma kuma suna da ɗan kurakurai da suke gyarawa. To, yadda muke koyar da karatun shine muna koyar da karatun a WhatsApp group, a WhatsApp group muke koyarwa. Mun raba group group, muna karanta da Turanci mu fassara da Hausa, kalmomi, jimloli da kuma yadda mutum zai na magana da Turanci. Akan ₦3,000 kacal muke ɗaukan ɗalibai, kuma mun rubuta takardu waɗanda mun rubuta da Turanci mun fassara da Hausa yadda dalla-dalla yadda ake fahimta. Kuma takardun akan ₦2,000 kacal muke saidawa. A kowane jiha mutum yake za mu yi aika shi. Kuma yanzu kula class da muke koyarwa akwai mata, akwai mutanen Niger da Kamaru da Gabon da daddaya kala-kala kanan. Mutum yana son shiga zai iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08085558748 ko kuma 08066335557. Idan ka kira mu samu mun daga ba, ka mana magana WhatsApp, za mu reply a Hausa. AI Innovation ta kuce.
Irin gani irin albarka, sabo ya fi tsofo, da namu muke alfahari. Ga masu buƙatan koyon Turanci dalla-dalla cikin sauƙi, AI Innovation da ke babban birnin Maiduguri a Najeriya. AI Innovation tamu ce, ta kuce.
To, ga wata gundume mai tambaya kuma, wadda ita wannan tambayar magana gaskiya babba ce. Idan kuka je kuka bibi comment ɗinmu na bidiyon da ya gabata na interview da muka yi na biyu, za ku gani. Ya ce, gaskiya ni ina da tambayoyi guda huɗu. In ka duba Izzar So shiri ne ana koyarwa da abubuwa na musulunci a ciki. To me yasa musulmai suna baƙin ciki da Izzar So? Sai tambayarsa ta biyu sai ce, ina na kowa? Sai ya ce, yaushe ne Umar Hashim zai canza mota? Sannan sai ya ce, ya labarin Nana? Ni Kirista ne. Ya ce, ni Kirista ne, abin baƙin ciki kaga musulmi yana tambaya yaushe ne za a gama Izzar So. Wannan tambayar ga wanda ya yi ta nan. To, abin da nake so mutane su gane a nan shine, dama duk yadda ka kai ga yin wani abu na daidai, za ka samu shi kuma wani ba daidai kake masa ba. Bari in buga muku misali kwakwara guda ɗaya wanda daga shi na tabbata an rufe, kuma babu wani misali da za ka zo ka yi shi ya wuce wannan. Lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tafi garin Ta'ifa, Mun yi wannan darasin a cikin fim ɗin Izzar So Sabon Salo. Ya je yana kiran mutane su zo su shiga addinin Musulunci, sai suka rinka jifansa, suka rinka zagin, suna gaya masa maganganu, har aka jefe shi, jini ya rinka zuba a kansa. Ya fito bayan gari ya zauna. A take a wurin Allah Subhanahu wata'ala ya umarni mala'ikun azaba da na wuta suka zo suka ce, "Ya Muhammad, me kake so a yi wa innan mutanen?" Sai ya ce musu a ƙyale su saboda ba su san ni wane ne ba. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wannan kenan. So saboda haka kaga cewa a nan wurin sun ya je domin ya ceto rayuwarsu su shiga addinin Musulunci, amma suka yi masa wannan rashin mutuncin. Amma duk da haka bai ce musu komai ba. Abu na biyu da nake so in baku misali da shi a nan shine, a wannan rayuwar da muke yanzu, za ka samu wasu malaman suna kushe wasu malaman, bayan an ce malamai al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To ni yanzu a matsayina na Umar Hashim wanda nake yin fim ɗin Izzar So, dan na zo na yi wani abu wani ya kushe, ai ban kai matsayin malami ba ko? Amma haka za ka ga wasu malaman suna kushe 'yan uwansu malamai, wasu samari 'yan gari ko wasu 'yan mata za ka ga suna faɗin maganganu akan malamai, suna faɗin, suna cewa kaza, su faɗi abin da suka ga dama akan malamai. To kaga wannan ba wani abu ba ne ba. Saboda haka wannan tambayar da wannan bawan Allah ya ba za ta zama wani abu ba, tunda an daɗe ana faɗa yaushe za a gama Izzar So, yaushe za a gama Izzar So. Ni kuma na riga na faɗi dalili na da ba zan gama Izzar So yanzu ba. Shine na ɗaya, akwai abubuwa da dama waɗanda suke na addinin mu, addinin Musulunci, wanda muke ɗan sakawa a ciki, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, kuma ana ƙaruwa da su. To kaga ni a tunanina mutane da dama sun musulunta. Ko jiya nan an kirawo ni daga wani gari, an tafi ana musuluntar da mutane, aka kirawo ni. Ɗaya daga cikin wanda suke musuluntar da mutanen ƙanina ne, ɗan gidan Malam Ahmad Ibrahim Suleiman. Sai yake kira na yake cewa sun je sun same su, su wa'innan Kiristocin suna kallon Izzar So. Sai yake cewa wannan na cikin Izzar So ɗin Umar Hashim yayana ne. Sai suke cewa ba su yadda ba, sai ya kira Umar Hashim, sun yi magana da shi, sun gan shi, ya kira video call muka yi magana, ya gaya min abin da suke yi, suna yin da'awa ne ta musuluntar da al'umma a nan garin Doguwa, ina in ban manta ba a garin Doguwa. Sai ya ce da Allah a honorable, ina so wani lokaci ka ba mu lokaci domin ka zo mu je wurin nan, saboda mutanen nan ina tunanin idan mun je mun musuluntar da mutum biyar, idan ka zo gurin nan to ina jin za mu musuluntar da sama da mutum 20 ko mutum 30 ko 50, saboda suna son ka ninka. To ya ilahi, wannan ai ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. To amma dai ba na yi ba ne dan wani ya yabe ni, duk abin da nake yi ni dan Allah nake yi. To wannan kenan. Ina mana fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ci gaba da cin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Bakori TV ɗin nan ita ce zaka ganta mai adadin subscriber 1,150,000. Ita kaɗai ce ake kallon duk wani bidiyo da ya shafi Umar Hashim ko wani bidiyo da ya shafi Bakori Entertainment. Ku je ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Da abin da muke yi don ku muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Naku a kodayaushe Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim, shugaban kamfanin Bakori Entertainment, sannan mashiryin shirin fim ɗin Izzar So da kuma jagora wanda zai zo nan gaba insha Allah. Na gode.